Za ta ba dama ta a ci gaba, ko ma ta harkar siyasa, ko ta harkar tattalin arziki, ko ta menene da a ci gaba. A'a, ba su cikin wannan. Suna zamne a cikin inuwa, suna dibin waɗanda ke da kuzari, waɗanda ke yi, waɗanda ke kirkirowa, suna wata wancan da wani da wani suka kirkiro, Allah ma shi kawo abin da zai hana shi. Shi ya samu kanmu cikin wanga yanayi. In ba haka nan ba, yo duka sahiya, ina zuwa Malam Salisu, duka sahiya ta Allah, kungiyoyi ko na horar hula ko na ƴan kwadago ko na siyasa, duka sahiya ta Allah suna yin wannan abubuwa na in wani yayi ba daidai ba, dan ƙungiya yayi ba daidai ba, a buge shi da sandan ƙungiya kuma a huce, bai taba zama matsala. Amma nan ga ka gani sai abun mutane suke ɗauka shi wani kucece kucece, a je a dawo garin mutane ka tsaya ka lissafa, tunda ai kwana da hankali. Kungiyar da an ka kafa da mutum 15 sun ka kafa, aka waye gari ka gani mutum uku sun koma gehe, saura sun komo na haka, ya kai sai an faɗa maka cewa inda gaskiya take. Ya za ka tsammanin cewa adadin mutanen da suka taru na hakan ga suka yi yawa, tunda a demokaradiyyance muke, ya za ka tsammanin cewa su suke iya samun rashin gaskiya, mutum uku iya samun gaskiya? Ai da hankali ma naka ya kamata ka yi aiki da hankali ka gano inda gaskiya take. Kuma wanga zancen da nake ce maka, Malam Salisu, zancen lokaci ne. Mun muna haɗa maka ce maka baya gare mu yake. Yana ɗaya daga cikin abun da ya sa mun ka tsaya mun ka ce to bari mu yi wanga kiran da kaga mun ka yi, tunda muna nan na muna cikin ta kokowa ta ganin cewa bukatun da muka sa gaba mun ci musu. Sai muka ganin ko ina mutane na zawa suna cewa to kun ce mu zo, ga mu nan mun zo, ya kamata a zo a yi kokowa. Kamma ƴan ƙungiyoyin horar hula, ƙungiyoyin kwadago da al'umma da na 'yan siyasa, har ma da ɗalibai, muka ce to dibo, bari yanzu a tsaya a daidaita, a tsara komi da komi, sai a yi babban tsari wanda zai ba da dama ta a yunkura gaba ɗaya a fuskanci duk wani wanda yake da lala aniya game da tahiyar da yanayin rayuwar ta al'ummar Nijar. Ko ma wane ne, ko gwamnati, ko ɗan adam, ko wane ne wanda ya ga cewa tahiyar kan neman kare haƙƙin al'ummar Nijar, tahiyar kare mutuncin ƴan Nijar zai iya kawo cikas, za mu tunkare shi kuma za mu kawo shi ya biyo hanya ta daidai ta yi ma 'yan Nijar ladabi. Shi ne yasa mun ka tsaye da wannan, muka tsaya muka ce za mu shirye wannan tsarin da za mu yi. Da kaji muka ce maka mun kira kowa da kowa, ka jira ka gani da wannan tsarin za mu yi da shi, kuma bai jima, nan dan takaitaccen lokaci zaka ganin cewa duka wannan kucece kucecen da kuka yi, har ma wani mutum uku can ga mutum duka wannan abubuwan ya koma bai iya zama muna matsala.
Kun yi nazarin jagora wanda nazarin jagora wanda za ku sa wanda
Duk wannan baya gare mu yake. Mun ɗauki tanadi, mun tanadi ayyuka na kirki waɗanda za a kaddamawa, waɗanda za su gamso kowa da kowa, kuma za ka ganin cewa wannan tahiyar ta bi hanya ta ɗore da duka ƴan Nijar, kowane 'yan siyasa, 'yan horar hula. Ina jin wani kucece kucece wai an ce za a gamuwa da ƴan horar hula da 'yan siyasa ai kokowa, mutane suna ta abin da suka ga dama suka ga shi saboda mutanen Nijar.
To ai shi wannan ai ba sabon abu ba ne.
Kuma Nijar mantuwa ke ga mutane, ya kamata amma mutane tunatarwa. A Conférence Nationale Souveraine, lokacin da aka yi kokowa aka samu demokradiyya wadda muke ga amfani, muke ga rayuwa cikin ta yau, kungiyoyi ne suka taru da na ƴan siyasa da na ƴan horar hula da na ƴan kwadago da al'ummar Nijar da ƙungiyoyin manoma da na makiyaya, suka fuskanci milki na lokacin nan wanda yake hana ma ruwa gudu, wanda ba ruwan shi da al'ummar Nijar. Wannan milkin kuma da shi da wanga milki da muke ga fuskanta babu wani bambanci, batta da wani bambanci. Soja ne ɗaya da ya zamanto lokacin nan mai abubuwan da ake cikin wanga milki na asha sun yi waɗanda aka dinga yi wancan lokacin. Dan menene yau ba ma gamu ba da ƙungiyoyin horar hula da na ƴan kwadago da na siyasa da komi mutum kare wanga mulki, shi ma mu kawo shi dole tilas ya ma 'yan Nijar ladabi kuma ya yi aiki da abun da 'yan Nijar suke buƙata? Kuma nan gaba ai ba jima ba sai FDR ma an yi shi, kaka manta lokacin mulkin Tanja.
Na CFD.
Isu Muhammadu ya shugabanci ƙungiya wadda ta kumshi cikin horar hula, ƴan ƙungiyoyin kwadago, ƴan siyasa da komi da komi, suka suka yi kokowa. Tashi suka yi ma daga nan ga suka dinga zuwa ƙasashen waje suna neman Turawa su samu Nijar takunkumi saboda cewa Tanja ya taka doka. Yau in kai binciken dokokin da suka taka, Allah ɗaya yi su. Dan mi nan ba ma iya taruwa ba tsakanin mu ƴan horar hula, ƴan kwadago da ƴan siyasa mu tunkare su saboda mu kawo su su ma ƴan Nijar ladabi, saboda mu kawo su tilas su yi milki cikin bukatun ƴan Nijar, kuma su kawo ma ƴan Nijar sauƙi cikin matsaloli waɗanda ƴan Nijar ke
Ko yanzu ko da kuke nema a gyara ne kuke?
To kuma tambaya ma ke gare ni duka masu waƙa maganganu. A faɗa mini in akwai doka a Nijar yau wadda ta hana ƴan ƙungiyoyin horar hula da na ƴan siyasa da ƴan kwadago su ga musu kokowa. In akwai ta, faɗa mun, daga nan mun tsaida. In babu ta, a shafa mun laya. Wanda ya niyyar zawa kokowa ya zo mu yi kokowa tare da shi. Wanda bai yi niyya ba ya sa kai cikin tsegun muka shi ya zauna cikin shi har sa'an da za mu kokowa mu kare har da shi, a kawo mai gudu, a kawo gyara cikin yanayin rayuwar ƴan adam, sa'an nan mu ci gaba. Mu ba mu zo ba dan tsegumi.
Haka.
Ban mu da kuma wannan lokaci na tsaya muna shuhadan wani ya ce wancan ta ce a'a. Abin da aka gaba gare mu shine kokowa. Mun yi kira Mun lashi takobi na kokowa za mu yi, sai mun kawo ci gaba cikin yanayin rayuwar ta ƴan Nijar, sai mun kawo masu milki dole Sun yi ma 'yan Nijar ladabi, mun kawo su sun yi aiki da abin da 'yan Nijar suke so, mun kawo su sun yi aiki da abubuwan da doka ta Nijar ta tanada.
ga gaban ku kawai ku ta ku.
Cikin wannan tahiyar babu wani ja da baya, wanda ke iya zawa ya zo mu yi da shi. Mun yi imani da sai da 'yan Nijar ake wata tahiya, da matsalolin 'yan Nijar ne. Dan shi mun kai sa kira ga kowa, kowa shi zo a yi wata kokowa, wanda bai yi shirun shi.
Yawa, na ga to amma to.
Na so ne in dan ƙara bisa kan maganganun
na Ibrahim
grand frère mu na Maiwa. Dole ne 'yan Nijar su yi magana bisa kan halaka société civile da 'Yan siyasa, tunda abu ne da ya riga ya zame muna kama sabo a kowane lokaci.
'yan siyasa.
Kuma suna da gaskiya ma wani lokaci su tambaya bisa kan wani base ne za a tahiya don saboda kokowa ta buɗu da kyau mutane su fahimce su. Yanzu mu mun ce 'yan Nijar muke buƙata cikin kokowa, da 'yan opposition, da 'yan majorité, da 'yan non-affiliés, da kowa. Bukatar mu 'yan Nijar su fahimce mu, mu samo musu sabon tunani wanda zai sa su san cewa in ana iko, in abin baya nan ga tahiya, to wai ba dan ina tare da majorité ne zan tsaya a la tilas in kare majoritan duk da cewa abin da suke bai kamata ba. Amma idan sun kaji a cikin tahiyar akwai kasancewa wani parti politique wanda yake da waɗansu guri daban da mu abin da muke da a matsayin mu 'yan société civile, dole ne sauran mutane su tambayi kansu mina na an manuha aikin société civile. Tunda har yanzu demokrasin mu bata kai inda mutane za su fahimci waɗansu abubuwa a kowane lokaci. Kenan in muna yi musu magana, ya kamata mutanenmu mu je musu da habaicin da za su fahimce mu da kyau. D'abord, ina son ma grand frère na Maiwa ya tuno en 2018 mun yi wata babbar kuskure a matsayinmu 'yan société civile a lokacin da mun kai wata tahiya da waɗansu 'yan opposition. A 2018 da mun ka fara manifestation mu, Malam Salisu, opposition bata shigo ba. Mi ta ce muna? Su ba su gamsu da mu bisa kan kalamu waɗansu da muke yi, tun da lokacin nan an yi kusan zuwa zaɓe, akwai abubuwan da muke gai da shi su bai kamata su gaye shi ba. Zuwa gaba opposition ta samu na waɗansu tarko. In mun ka ce mu hito mu yi jerin gwano, opposition ba ta ba da ƙarfi, sai mu je ba mu samu mutane wanda muke so. Daga baya mutane sun ka ba da shawara a je a ga opposition, a je a gani ya za a yi ai kokowa, paske mu gurin mu mu nuna cewa muna son mu samu mutane da yawa da za su yarda da kokowa mu. Mun ka je, opposition ta ce to mu je. Mun ka fara taya cikin tahiyar opposition, abubuwan da take exige sun so su bambantu da mu abin da ke gare mu kuma buri.
Kenan kamar su ma burinsu daban yake.
Burinsu daban yake, paske lokacin nan buƙatar su shine ya za a yi a yi wadda za a yi su su samu. Da mun ka je da su a yi moment donné, mun ka fara, mun ka ga kokowa mu ba ta zuwa tare. Mun ka ce musu no, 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 abubuwan soit ku yarda da duk abin da muke so ko kuma mu rabu. Opposition ta yi shiru. Ina iya rance muku da Allah, mun yi wata manifestation, ni Place Toumo nake, mu a bisa kan podium da ni kai manyan mu suna nan tahe. Na tsammanin cewa wai kama akwai fiye da mutum 500,000 da a baya, kamar wanga ceinture de sécurité ne an kai musu da sun ka zo kakin waɗancan su zo. Na yi minti nawa muna jira mu ga yaya ne baya take, ashe baya babu komi, saboda opposition ta ce daga baya kawai ba haka nan ne.
Kenan abin ya yanke.
Sun yi boycottan marche ɗin. Daga wannan lokaci 'yan société civile har sun ka koma jin tsoro yin jerin gwano, don saboda suna tsoron su 'Yan siyasa ba su hito ba, iko ya samu damar cewa ga sunan su 'yan ɓata gari masu tsammanin sun yi kowa sani, ai ba ma mutane ba su ma yarda da su.
'Yan siyasa.
Kenan ni ga nawa gani ya kamata mu samu sabon strategy wanda za mu iya aiki da kowa, amma ya zamanto ƙarfinmu zai yi na kowa wanda zai kasance tare da mu. Tanke mu kalamunmu ba su isa ba su kawo 'yan Nijar duka bisa kan wata Kamar vision tamu, don saboda mu tunkari wa da shi grand frère ya gayi, duk wani makiyin Niger mu kawo shi, mu zamanar da shi, mu sa ya sake. Idan ba mu samu wannan ƙarfi ba, tabbat za mu ci gaba da samun kamar rauni cikin tahiyar mu na gwagwarmaya na 'yan société.
Malam Salif Ibrahim Socrates, shi wannan lamari, ko a ce wasu 'yan siyasa ko 'yan farar hula, duka dai kokowa ce ake yi, kuma ita kokowa lalle tana da amfani idan kamar gyara kayanka ne. Saboda aka ce gyara kayanka bai taba zama sarki mana ba. Duk yanda za a yi, ko ita gwamnati tana son wanda za su zo, in ta yi ba daidai ba su ce mata ta yi ba daidai ba, ko dan an ta gyara, ita ce ta gyara, ita ce kuma gobe za a taba mata a ce ta yi abin ƙwarai a wuri kaza, saboda an ce mata ta gyara, ta gyara. Kamar a nan, menene kuke fatan a ce idan shi wannan lamari ya inganta, kun zo kun zamna kun kafa ita wannan babbar ƙungiya da kuke son ku kafa, wata irin kibla ce kuke tsammanin za ku iya bata, kuma da irin dangane da burin da kuka samu gaba na jawo hankalin magabata?
To, Ibo Malam Salisu, ka san shi komi abu in za kan shi, ka waiwayi baya ka ɗauko tarihi.
Haka.
A shekarun da mun kai kokowa ta girka demokrasi, hanyar da mun ka bi ita ce ta 'yan siyasa, an ka garwaya da 'yan sandika da kowa da kowa.
Haka.
An kai CCLD. To, shi ne muke son mu bi ga hanya. Su waɗancan sun ka ce a'a, su 'yan parti politique ba su yarda da su ba. Muka ce muna waiwaya baya.
Haka ne. A ga baya aka yi.
Mu hanyar da mun ka bi muka ci ribar ta gina demokrasi. Ila cilas ita ce mu muke so. Kuma mu wajen 13 ni ci maka wanda mun kai girka M62 na Turaut, suka ce to lalle a bi hanyar nan ta CCLD ta 'yan parti su shigo, kowa da kowa ya shigo. Tunda wannan hanya mun ci ribar ta, mun girka demokrasi cikin Nijar. Yau kuma a waya gari a ce a'a, za a kokowa ba da 'yan parti ba. Ba mu yi ma demokrasi adalci ba, kuma ba mu yi ma baya ba adalci. Ga rabuwa ba wani babban tsegumi a da to mutane sun zaburo M62 ta washe, M62 ta washe. To masu haɗin wannan wanda ba su son su ga koko ta girku cikin Nijar ne.
Haka.
Kuma mun san su. Ba mu adda matsala ba, ana son ila cilis a kawo mana matsalar da babu ta cikin kanuwan.
Haka.
Ta hiya ce mu ga hanyar da muke so mu. Kuma hanya ga mun bi ta baya, mun ci riba ta CCLD tun lokacin da aka Conférence nationale. Kuma yanayi na canzawa. In yau da shekaru 4 ko 5 baya 'yan parti politique ba su amince ba da tahiyar kokowar société civile. Yalla a lokacin nan yanayin da muke ciki na yanzu na matsaci yalla ba ɗaya ba ne da wancan. Dole su taho tun da yau ba jiya ba ce. Kenan wannan ba mu da shakku. Kuma na biyu, kokowa ƙarhi biyu ne. Me nake nufi ƙarhi biyu? Inda duk kaga ƙarhi guda ya girku, ya yi rinjaye, dole ƙaramin ƙarhi ya bi inda yana son kokowa.
Haka ne.
Da haka mun ba mu da matsala. Ba mu matsala cikin 'yan soson ba a rabu ba, tunda hankalin mu guda, hanya ce mu mun ce ga hanyar da muke so irin wadda ta ba mu riba tun lokacin Conférence nationale. In ba su yarda ba, sun ka samu na ido, sun ka ga lalle mun girka, kowa da kowa ya zo, ai dole su zo.
Su ma zuwa tun da dai Kokowar guda ce.
Tunda duk hankali duk da 'yan kokowa muke. Na ɗaya. Na biyu, matsalolin da su a cikin Nijar yau sai da babbar kokowa, sai da babbar ƙungiya wadda muka girka ila cilis wadda za ta tsaya ta tunkusa ma waɗanga masu ikon su bi hanyar da 'yan ƙasa ke so. Tunda an ƙi an so, ikon nan na Allah ne, na 'yan ƙasa ne. Bai yiwuwa ka ɗauki ikon 'yan ƙasa ka yi ta ma 'yan ƙasa barazana, kana talautar da su. Ka ji an yi swata wanga wuri, ka ji an yi kaza wanga wuri, kuma ka ji kuma an ce an yi ƙurum ƙurum an kashe ɗiyan wani wanga jiha, an kashe wanga jiha, kuma a kun iko, kuma ikon ga na jama'a ne, kuma jama'a iko ana waiwaya musu ikon suna shan wahala. To dole su tashi mana. In ikon daga ikon ƙasa bai nan shi rayar da yadda mutane ke so. Yau to inda iko na 'yan ƙasa ne, akan mi ba su ɗauka ikon su su girka rayuwarsu yadda take so? Dole harkar duniya ta kokowa ce, ta kokowa ce. Yanzu ga magana da ka gaya min ta wace riba adda kwai.
Shine.
Yawwa, da kwai riba.
To.
Sosai, da kwai riba. Yau inda duk ka zo ka ce ma wani kai kana da hankali ko ka san sani abun da annan ta gare ka bala'i ne, ka nuna mai da haka nan na in ma bai yarda ba, ka ce mai makwabcinka ya gano fiye da ka har ya koro cewa da Mali ba ta koro, Burkina ta koro su. Kenan sai ka ce to har ka ga dai ba ta ƙarya ba ce.
Akan mi za a kawo mana sojan da mu ba mu yarda da su ba, kuma ba mu ci riba ta da su? Na ɗaya, akan mi muna da petrol a cikin ƙasa a zo a gallaza mana kuɗi waɗanda za su kawo mana gurɓata rayuwa? Akan mi? Kenan kaga wannan abun shi ya kawo 'yancin mu yana taɓarɓacewa. Ƙasa in babu babban 'yanci ga 'yan ƙasa, harka ba ta yi. Harka ba ta yi. In dai 'yan ƙasa ba su tahiya bisa kan 'yancinsu, to harka ba ta yi. Saboda in babu 'yanci, ka tabbatar da babu kwanciyar lahiya ko a cikin 'yan ƙasa. In talauci yayi yawa, ka tabbatar da babu kwanciyar lahiya.
Haka.
Tunda in kai kana iya hankurin talaucin ka kwanta.
Haka.
Na rantsi da Allah wani cewa zai bai kwana babu dala.
Haka ne.
Bai kwana babu dala. In ma shirme za shi kwato dala wani sai ya ɗauko. To ka gani kenan inda kwai mummunin talauci, babu kwanciyar hankali cikin ƙasa. Kuma in an ka ga ana cin zalum dukiya ta ƙasa, ana ta handamarta ba cikin an shawara da 'yan ƙasa ba. To akan mi abuna babu rabon dukiya.
Kamar babu rabon dukiya daidai wa daida.
Kadiba shekarar mu da 40 ana cewa mu a baya wajen talauci.
Daidai wa daida.
Shekara 40. Kun ba dan ba mu da dukiyar da 'yan an kai an kai kan ka'ida ba, 'yan ƙasa na iya arziki.
Haka.
An ƙi, an ƙi. Kuma alhali sai a buga mana gangar cewa a iko na jama'a na. To yin iko na jama'a na, eska ikon na nan na rayar da 'yan jama'a yadda suke so. To in bai rayar da su, to dole ne tun da abun ga nauna mu tashi mai kokowa abun ga mu samu riba shi. Laihi ne? Ai ba laihi ba ne. To yanzu wajen haɗa gwiwa a yi kokowa hanya iri-iri ne. In kai wacce hanya kake son bi, alhamdulillah, me su waɗanda ƙungiyar su masu yawa sun ci su ga hanyar da suke so ita dace musu. Saboda game da aikin da adda kwai, ƙaramin aiki bai yi sai babban aiki, ga inda ilimin yake. To na uku, kiran da kamar 'yan Nijar, kokowa dai ta kowa ce, kuma kowa na da ƙawa, shina da hankali, shina da rayuwa, ya san abin da nauyin da abba ya gare shi. In ka ce kwance za ka yi, wance ya yi kwance, wance ya yi kwance, wance ya yi kace, dole ne kuma a ci gaba da gallaza mu.
Sai dai a je a zamna ana ta cece ku ce a fada ko a wani abin da a ce wannan an yi kaza, wannan an yi kaza, ko a zamne.
Eh, to ka san wasu har yanzu da kwai jahilci. Me nake nuhi da jahilci? Tsoro. Wasu na da tsoro. Shi kuma kowa kake cikin duniya, ka tabbatar da Allah ya kawo ka duniya don ka mutu. Ka tabbatar da Allah ya kawo ka duniya don ka mutu. In dai me ga kai tsoron mutuwa na ka sa ka hito, to ka tabbatar da mutuwa kana nan ta yi. To kuma ai har gara ka mutu cikin daraja da ka mutu cikin wani walakanci. Ƙasa ta kuci. Na gaya maka tarihi ya nuna cewa kakannin kakannin mu sun yaƙi saboda mu rayu da kyau. To akan mu namu lokaci ya zo mu yarda a dunkushe mu ba gayar ba sabat. Kuma mutanen da sun ka sojawan ga ba kamnan mu su kai ba. Sojawan horon shi ne. In horon shi na kamnan mu fiye da shekara 40 taka tatso arzikin huska uranium, kuma fiye da shekara 40 muna a baya cikin duniya. To eska ta muna cin riba.
Ibrahim na Maiwa, shi wannan lamari dai kuna maganar su soja na ƙasar Faransa da kuma shi irin yanayin da ake ciki. Ana magana cewa kaman akwai ma wata tawaga ina ganin da 'yan majalisa na Faransa da za su yi wani rangadi a nan, ina ga daga 31 har zuwa 3 ga wata kilan za su yi rangadi kamar yadda muka gani. Ilan za su zo su tambaye ku su ji gaskiyar lamari kan irin wannan bukatu naku na ko kuna so ko ba ku so, ko kuma irin yanayin da ake ga tunda suna ganin kamar akwai kyama ko wasu abubuwa, duk da cewa wasu suna ganin a'a ba kyama ba ce, wasu 'yan tsiraru ne suke nuna kyaman nan da sauransu. Na farko in suka zo gurin ku za ku gana da su, za ku yi musu bayani yadda ya kamata, ko kuma ya kuke ganin shi irin wannan lamarin da kuma tunda dai duka dai cikin tahiyar abun batutuwan gana ku ne abubuwan da kuka sawa gaba.
To wannan zancen da ka yi lalle mun ji shi, kuma abu ne wanda dama mun san da yana zawa. Yana zawa kuma abu ne wanda muna na'am da shi. Muna na'am da shi. Ya kamata ƙasashen da Nijar take hulɗa da su, waɗanda aka zo aka ce ma 'yan Nijar a son su ne da son a son al'umma su ne sojan su suka nan ga zaman suke zamne cikin ƙasarmu, da mu muke ganin cewa kamar sojan ko ma ta yaya ne dai, ko a son al'umma ne ko ba son al'umma ba ne, mu dai mamayan mu ne sun kai. Tunda mu nan gaba a tambayi ba ra'ayin mu ko muna son su zo ko kar su zo. Doka ta hodi ta ce in za a kawo soji na wata ƙasa cikin ƙasarmu, ko kuma in za mu aika soja namu daga ƙasarmu zuwa wata ƙasa, ta hodi ta ce a majalisa ake zuwa.
A shawarta ma 'yan majalisa, a tambaye su me suka gani, kuma su natsu su yi lissahi su ce ga abun ga amsar da suka ba da.
Kuma ka Takardar yarjejeniya.
Takardar yarjejeniya, ka gani ba a kawo ta ba. Tsawon duka waɗanga sojojin yau zancen da nake maka, kana da sojojin ƙasar Jamus, kana da sojojin ƙasar Amerika, kana da sojojin ƙasar Italiya, kana da sojojin ƙasar Faransa, musamman masu da yake runduna ce masu ka kawo suka girka mana ba ce wadda daman suna nan ga, kuma sai aka samu ƙari waɗanda aka koro daga ƙasar Mali saboda aikin asha da suke yi ta, su ma suka zo suka ƙaru suka mamaye mu. Duka waɗanga da aka yi babu inda aka tambayi majalisa ta yi aiki kamar yadda doka ta tanada. Sai aka dinga a tai nan ga, a hoto nan ga, a shiga nan ga, babu gaskiya. Kuma alhali wanga abu ne wanda doka ta ce in ma 'yan ƙasa suna ganin cewa wakilansu ma da an majalisa ba sa samu natsuwa ba su yi aiki daidai yadda ya kamata, su ba da su yi rajejeniya ta kirki, doka ta ce a tai referendum.
A yi zaɓen raba
A yi zaɓen raba gardama yau, a zo a aza akwatin zaɓe ko ina, a ce maƙyan Nijar su zo a tambaye su wai sun yarda ko ba su yarda ba da zaman sojin Faransa cikin ƙasar Nijar. Ya isa mana. Sai a yi shi a ƙare, a huɗu sakamako, mu gani ƴan Nijar mutum nawa ne wanda suka yarda da Barkhane ta zamna bisa cikin ƙasar Nijar, mutum nawa ne wanda ba su yarda ba. Sai daga nan ai sai a ɗauki matakan da ya kamata. Haka ne doka ta tanada mana. Bai kamata ba a dinga ƙarhi, a dinga amfani da ƙarhin mulki ana nuna ma al'umma ko kun so ko ba ku so ba sai an kawo muku sojan Nijar, tunda soja tun sai an kawo muku sojan Faransa, tunda Faransa tana cikin wani yanayi na munakisa da shugabanni, tana tahi musu abubuwa daban-daban waɗanda ma muke ganin cewa kamar ma akwai ma cin hanci cikin tahiyar na a ba mutane cin hanci na a kawo musu sojan Faransa ba cikin al'umma su taso ba, tunda duka cikin ƙasar Sahel haka nan ne a yake ciki. Daga Mali da suka faro haka suka dinga yi, suka ci gaba, Faransa ta ci gaba da ba da cin hanci ga masu iko ƙasar Mali don saboda ta samu ta kawo soji.
Tallafi,
Saboda Allah, Malam Salisu, ni ne ke faɗi, ta ba su cin hanci don saboda ta kawo sojin ta, ta kuma ci gaba da yi musu sata arzikin su. Da lokacin da suka gano haka nan, ai yana ɗaya daga cikin abun da sa an ka kori IBK. Yana ɗaya daga cikin abun da sojin Mali ta kori shugaba, tsohon shugaba IBK, Allah ya ji kanshi, da kuma ai da sojin ta kore shi, ai ka gani makaraban shi waɗanda ya iko tare da su da dama da aka kamo su, aka ce duka sun ɗauki cin hanci. To cikin wannan yanayin ne ai ake nan
da kake gani da muka ce tana yiwuwa su gana da ku masu
Su ne nake ga ce maka zawa za su yi, kuma mu muna na'am da zawan su. Ubangiji Allah ya kawo su lahiya su zo, zan mu ba su bayani na tsakani da Allah na daidai wanda suke iya bincika ko ta ina su su bincika su gani, zan mu ba su cikakken bayani. Kamin na ayin kana tuni ƙasar Nijar ko yaushe muna samun ziyara irin wannan. Majalisar Ɗinkin Duniya ga gudanta ta aiko wakilai nan ga suka zo suka tattauna da mu game da irin wanga abubuwan da yanayin da ake ciki.
yanayin da ake
Muka tattauna, mutane suka ba da amsoshi daban-daban, kuma wanda suka gamsu da shi suka tai kuma suka hudo rahoto sakamako, suka ce lalle abubuwan da kyan hula ke hwaɗi akwai matsaloli na rishin na taka haƙƙin ɗan adam a ƙasar Nijar, akwai matsaloli na rishin milki na gari a ƙasar Nijar. Duka sun ka wallafa shi kenan. In wasu yanzu daga Faransa bayan an kawo mana sojojin su sun mamaye mu, majalisa ta gani cewa ya kamata ta zo ma da kanta, ta zo ta bincika me gaskiyar zancen. Kenan sai mu ce musu Allah ya kawo su laya, kuma in sun zo mu a shirye muke mu ba su bayani na gari wanda ya kamata. Ko da yake ma duk sun san abun da ake ciki, ai duka koko da muke gai ba a ɓoye ba take, duk abubuwan da muke gai wallafa muke a yanar gizo gizo, a ina a can duka jakadodi su ai suna da jakadodi nan ga duk abubuwan da muke muna zan kai musu takardun ne muna haɗa musu, sun sani. Akwai jakadodi cikin su muna hukai wanda ba su ganin daidai yadda abun yake, ka gane? Kenan shi ke sa majalisar su ba ta yarda ba da abun da jakadodin ga faɗi ko kuma da abun da gwamnati take sai ta zo ta gani da ido ta.
gani da irin
Shine muke wata Ubangiji Allah ya kawo su.
Yawa, ganin cewa lokacin namu yana tafiya, kaman shi irin wannan kokowa da kuke yi, kamar irin wannan lamari, ta yaya, wani mataki ku ɗauka na ƙetarewa? Saboda an ce kamar yanzu an gani in an fara wasu abubuwa, wasu ana kewayewa a ɗan gane su, a ɗan musu ɗan abubuwa, kamar yadda ake gani a cikin jam'iyyun siyasa da sauran abubuwa, sai ka ga wasu sun canza sheka ko kuma wasu sun sauya tunani, ko kuma sai ka gani abin. Ta yaya za ku iya, ko da kuke cewa kuna gudun kala ya kaza kala ya kaza, ta yaya za ku ƙetarewa irin wannan
Cikin wagga tambayar da kai, yana ɗaya daga cikin abubuwan da suka samu ka ɗauki mataki na cewa za mu yi babban gungu da kowa da kowa, kuma kamin nan takardun nan da muke aiki da su Mu samu su ma mu gyaggyara su don saboda mu samu ƙungiya mai ƙarfi wadda take aiki bisa kan takardunai da hanyoyi waɗanda in ma wani ya samu kanshi cikin yanayi na cewa yadda ake ga tahiya ya gaji, yana iya tahiyar shi, amma ƙungiyar za ta ci gaba. In kuma ka yi kuskure na abubuwan da ƙungiya ta tanada waɗanda bai kamata ba a yi, ka yi su, sandar ƙungiyar za ta bugunka kuma ka koma gehe, amma ƙungiyar za ta ci gaba da kamar yadda muke tare da waɗancan mutum uku da ka gani. Kenan duka mun yi la'akari ne da ya kamata a kawo gyaran huska cikin ma takardun nan wanda zai ba da dama duk wanda ya yarda ya samu kanshi cikin wata matsala, kenan ya san da cewa zan saboda halayen shi ne suka sa ƙungiya ta ɗauki matakai na ta maida shi gehe. Me ba dan ba ba a son ka, ba dan ba yalla ana maka wannan, tunda tahiya ce muke ga yi wadda matsalolin da muke ga kokowa saboda su matsaloli ne ƙyan Nijar, dole sai da ƙyan Nijar ne za a iya tahiya, amma tahiya sai an sake mata huska kamar da dan saboda duka ɗan Nijar ya san da cewa lalle tahiya ce akan tsakani da Allah tashi ce, kuma tsakani da Allah ne ake gayi.
Abin tashi ce.
Kamar ko ma ka zamanto kai dan horar hula ne ko dan opposition ko kuma ta kake cikin mu cikin wata tahiya da muka ce mun buɗe ma.
Masu mulki.
Jira muke ma nan da wani lokaci ka gani har da ma wasu ƴan parti da ƴan horar hula da ƴan kwadago wanda suke can tare da masu mulkin, ka gane su su ma sun dawo ƙwarai ko.
Kamar 'yan tarayya kake ne? 'Yan tarayya.
Kwarai ko, har su ma sai gane su sun dawo, tunda ai tahiyar da muke ga yau in an kai kokowa da tsadar rayuwa, waye bai unhwani? In an rage kuɗin man fetur, waye bai unhwani? Sojojin gama na Turai da kaga gani muke cewa muna son a kore su, radda an ka kore su, sa'an nan ne masu mulkin ga za su gano cewa eh, lalle kokowar da muke gai, waɗannan abubuwan da muke ce muna kokowa saboda su, su ba da biyan buƙata a samun komi ya zo daidai, su gani in bayan shi muna koma hitowa mu ce mu za mu wata kokowa. Kenan tunda ba wani abu ne mu muke tunkara ba, mu niyyar mu ga bukatun ƴan Niger a kawo musu, a kawo ci gaba gare su, a kawo biyan buƙata. Da an samu biyan buƙata, kowa sai shi koma cikin aikin shi wanda ya saba yi. In wani kula ce ka ta kai aikin ka, in dan kwadago ne ka ta kai aikin ka, in siyasa kake yi ka ta can kai neman mulkin ka. Amma dai yanzu ga abun da mun ka sa bisa teburi, mun ka ce ma ƴan Niger ga matsalolin ƴan Niger, ku zo ƴan Niger, ku zo mu yi kokowa saboda su. Wannan duka ɗan Niger, ko ma ɗan tarayya kake, ko ɗan MNSD kake, ko ɗan jamhuriya kake, ko ɗan Lumana kake, ko ɗan kishin ƙasa kake, ko ɗan incin Afirka kake, ko ɗan Oriental Mamuwa kake, in ka zo dai ka ce tahiyar ga da ake gani kaga alamu ya kamata ka kawo gudunmawa, ka zo mu yi tare da kai, sai mu yi kokowa tare da kai dan ganin cewa mun ciyo matsalolin, mun ciyo kan waɗanga matsaloli da muke ga fuskanta.
Yawa, madalla,
Wanda ya biyo baya yanzu ya samu biyan buƙata, kowa ya koma cikin fatin shi ya ci gaba da aikin shi da ya saba.
Yawa, magana ta ƙarshe kenan. Me an naka ƙarin bayani kafin mu je ga abin nasa?
To, ƙarin bayanin da ke gida muku dai shine cewa dai wannan kokowa da na gaya muku ta kowa ce, kuma babu bambanci cikinta.
Malam Salisu Ibrahim.
Kokowa ce mu hanyar da muka ga ta dace muna, hanyar ce wadda muka ci riba ta shekarun da muka girka Conference National. Mun ka bi hanyar CCLD. Shi CCLD kwamiti ne wanda haɗa 'yan parti da 'yan etudiant da kowa da kowa da 'yan lakol, an kai kokowa kuma an ka ci riba. In wasu sun ci ba su bi wannan hanya, to su bi hanyar da suke so. Mu waga hanya ita dace mana, kuma parti politique na opposition sun yarda za su zo.
Ta yanda za a yi abu dan ƙasa.
Na ɗaya, dan ƙasa. Ganda na mai wacce yanzu dai abu huɗu muka fuskanta. Ba mu yarda da ƙarin gazuwal, ba mu yarda da tsadar rayuwa, muna neman 'yancin mu na 'yan ƙasa, ba mu yarda sojawan Barkan ba. Gande ce ne, in gobe gwamnati ce kai duk wannan abun mun hudun mun shahi, ba a koma yin su Nijar. Halas.
Shikenan.
Shikenan, magana ta ƙare.
An dara ta watse.
Ta wace. Mu ba mu yi shi ba don mu yi ma wani keta ko wani keta. 'Yan Nijar ba su yarda da wannan ba saboda shi na kawo cikas ga rayuwarsu. Kuma bai dace ba game da arzikin da akwai ƙasa a ce muna da wahala.
Kuma su daman ƙungiyar farar hula su kuma aikinsu ne dama irin wannan abu. Su yi magana da yawun jama'a.
Aikin su ne. Da jama'a.
Haka.
Na biyu kuma abun ga da muka yi, ba wai dan muna gasar Mali ba ne ko Burkina. Duk matsalolin mu guda. Kuma ma alhamdulillah, dan shekaran jiya na ji hira wani tsohon shugaban ƙasa ce kai Muhammadu Isu ne da ya zo Mali. Ya ce lalle da hankali na da na Mali duk ɗaya yanzu. To, Mali ba su son horon shi, ba su son soja horon shi. In hankalin shi da na Mali duk ɗaya, yanda ya ce ils ont la même convergence de point de vue ko. Ka san dai Mali ba ta bayan horon shi. In Isuhun shi a shekaran jiya ta lokacin da yana iko ce duk wanda bai ce horon shi ba ya yi terrorist zama terrorist. Allah mai do hankalin shi, alhamdulillah mun gode. Tunda da shi da hankalin 'yan Mali duk ɗaya. Kenan mi a duk ɗaya yanda Mali ta koro sojan horon shi, mu ma yalla nan mun samu ci nasara, mutanen muna ganewa su ce kuna da gaskiya. Alhamdulillah.
To mara Abdul Nasar Nancy, mina da magana ganin cewa irin wannan kokowa wani bin zaka gani wasu ana tafiyar sai abin da yake rage mata kuzari, sai kaga ana zargin wasu da cewa akwai wasu halaye waɗanda suke ba wai na ba su zuwa daidai da aƙidar tasu da suka ɗauka.
Mu abin da muke so horar hula su gani. Horar hula.